Tashar Kundin Shahara.
Kusan a kowane lokaci ana ganin sabbin fuska maza da mata a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma kowa yana shigowa ne da irin tashi sa'ar.
A'a, eh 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 eh.
Sabbin jarumai suna fuskantar ƙalubale kala-kala a lokacin da suke neman ɗaukaka, sannan kuma bayan an samu ɗaukakar, to daɗewa a cikin ɗaukakar shi ma wani aiki ne mai zaman kansa.
A'a, eh eh, ki zo mi rawa.
Domin kuwa akwai jarumai da mawaƙa da dama da suka samu ɗaukaka a baya, amma a yanzu an manta da su, kuma suna nan a raye ba mutuwa suka yi ba, sannan kuma suna nan dai a cikin masana'antar.
Ke zan aura. Fine girl no
Fitaccen jarumi kuma gogagge wanda ya ga jiya ya ga yau a cikin masana'antar, wato Adam A. Zango, ya ba matasan jarumai masu tasowa shawara ta musamman akan hanyoyin da ya kamata su bi domin samun ɗaukaka da kuma daɗewa a cikin ɗaukakar.
To muna so ka faɗa wa matasan mawaƙa da 'yan fim masu tasowa, wai menene sirrin riƙe stardom ga matashin da ya shigo cikin masana'anta yake so kuma ya jima tana yi da shi? Menene wasu abubuwan da zai kiyaye? Menene wasu abubuwan da zai yi? Sannan kuma menene wasu abubuwan da zai buƙata domin ya yi maintaining stardom ɗinsa har ta kai wani matsayin da za a dinga dama da shi shekara da shekaru kamar yadda ake dama?
To, abu na farko dai zan ce Allah ne yake yi ba mutum ba. Kuma dukkanin abin da Allah ya rubuta a kan mutum babu wanda zai iya canzawa, kai ma ba za ka iya canzawa ba. A wasu lokuta za ka ga jama'an sun kashi kashi, wa'annan suna ce maka kaza za ka yi, wa'annan suna cewa kaza za ka yi, kowanne yana baka shawara ne da ganin cewa shi ne daidai hanyar da za ka bi. Ni amma na wasu tunanin ka ɗauki Allah ka bashi ka ce shi ne yake ɗaukakawa kuma shi yake ajiyewa, shi yake sa jama'a su soka kuma shi ne yake dawowa ya sa su ƙi ka. Wannan duk aikinsa ne, sai dai Allah ya ce ka taimake ka. To a cikin abubuwan da za ka tashi domin Allah ya taimake ka a cikin wannan masana'antar tamu, abu na farko shine haƙuri.
Shine haƙuri.
Haƙuri. Sannan kuma ita waƙa ba a koyar ta, ba a koyar waƙa. Allah yana bai wa mawaƙi murya wanda ko da bai fito a mawaƙi ba, to za ka gan shi in yana zaune yana waƙa, za ka riƙa ce masa ka ai muryar ka za ta yi kyau da waƙa, amma shi ba ita bace a gabansa, baya so kuma ba ita ce ba, amma gashi yana da murya. Ko a mawaƙanmu na arewacin Najeriya yanzu a cikin kashi 100 kashi 70 ci da ƙarfi ne, ba su iya waƙa ba, ba su da muryan waƙan, amma suna so dole sai sun yi. Kuma duk wanda ke da hankali in dai ba yana da ba ya san abin da idan ya yi ya san cewa shi da kansa ya san ya yi, kuma shi da kansa ya san cewa bai yi ba, amma zai iya daurewa a ba, wataƙila hakan za ta iya ba shi abinci. Tunda a yanzu a halin da ake ciki mawaƙan da kake tunanin cewa sun fi kowa murya, sun fi kowa iya waƙa, za ka ga abin da waɗanda suke shigowa ba su iya waƙa. Times ma wasu ne suke kawo musu waƙar, ya Allah rera mun waƙa akan gwamna kaza kaza, ya rera masa waƙa. Ya samu alheri mai matuƙar yawa wanda kai a matsayinka na mawaƙi wanda kake ganin kana da murya ba za ka samu wannan alheri ba. To don haka abu na farko shine haƙuri. Idan ka riƙe haƙuri da addu'a, na biyu abin da zai biyo shine girmamawa ko in ce biyayya. Wanda ya ɗauke ka da farko a takun da kai ka ko masana'anta, ko yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi, ya kamata ka girmama shi kuma ka riƙa yi masa biyayya. Dan yanzu matattakala ne abu. Yau idan ni na ɗauke ka na baka matattakalan farko, to kai ta yiwu matsayin da ka samu a nan matattakalan ya ƙara maka matsayi, wanda ni kuma ba zan iya kai ka matattakala ta biyu ba, sai wani ya zo ya ɗora. Na biyun nan shi ma na uku zai ɗora. Kaga ka taka mutum ka je wani wuri. To kada ka ce mutum na farko da na biyun nan sun zama useless, wai saboda kawai yanzu ka wuce gurin, ka fi ƙarfin su, ka yi mai wannan shi ake kira butulci. Duk mutumin da ya taimaka wajen ɗaukaka ka, ka ɓata masa rai a zuciyarsa ya yi fushi, to ina tabbatar maka da cewa za ta affect kowa ya kai.
Haka da na ɗaya da na biyu da na dubu ma, ka girmama su, kowa ka bashi matsayinsa, kowa ka bashi credit ɗinsa a lokacin da yake buƙatar credit. Sanda za a yi maka tambaya a duniya, waye mai gidanka, ka faɗi mai ka ce muna da masu gida da yawa, amma wanda ya fara kawo ni wani, sai wane ya karɓe ni, wane ya karɓe ni, wane ya karɓe ni, dukkan su sai su ji daɗi kuma su riƙa yaba maka, Allah buɗa maka duk wani abu da zai zo, saboda in ka tafi akwai wani mawaƙin da zai sake zuwa. Idan ka ɓata musu, za su iyakacin bakin ƙoƙarinsu da wannan sabon mawaƙin su taka ka, ka koma gefe. Kuma Allah ya ba su sa'a haka za su yi. Saboda haka abu na farko haƙuri, na biyu ladabi da biyayya, na uku kuma ka ɗauki sana'ar a matsayin sana'ar da za a ce yau wancan ma'aikacin banki ne, wancan manomi ne, wancan kaza ne, suna cin abinci da harkar da suke yi. To kai ma ɗauki harkar waƙa sana'a, hanyar da aka ci abinci, ka taimaki kanka, iyayen ka, yi aure, ka taimaka wa ƴaƴanka. Idan ka ɗauke shi sana'a, to ina tabbatar maka da cewa za ka daɗe kana yi. Idan ka karɓi ka zama star wanda aka babu ma kamar ka, to kada kai tunanin cewa za ka tsaya a star wanda babu kamar ka. Wanda za ka yi wa Allah shi ne. Allah Ubangiji ya kawo wanda ya fi ni, amma ni ina nan a matsayin star na kuma ina cin abinci. Ka zauna lafiya. Idan ka ce ba ka buƙatar wani ya zama kaman kai, to kuskure ne. Amma a yi a riƙa ci gaba da yi da kai. Shi yasa zaka ji an ce mai zamani ko mai lokaci. Mai zamani shi ne wanda zamanin ya wuce ba sunan shi mai zamani. Mai lokaci a wannan lokacin ake yi da shi. Idan lokacinsa ya wuce ba an daina yi da shi. Amma tabbatar wanda za stars waɗanda su yi suna guda 100 za su zo a gabansa, za su ci abinci, zai yi mu'amala da su, ya waƙa da su, su yi komai da su, wani ma a daina yayin shi, shi yana nan. Wancan ma ya zo ya yi mu'amala da shi, shi yana nan, wancan ya tafi. To idan ka tsaya kan haka baka tunanin wani kare fika ko ya fika, duk tafiyarsu ɗaya, to ka zauna lafiya, za a yi dogon zamani da kai ana damawa. Waɗannan hanyoyin su ne abin da ni na riƙe na kawo wannan gurin: haƙuri, biyayya da kuma da sana'a na ɗauki abu. Ba wai kawai dan yana burge ni ko wani abu ne. Hasali dama ni sana'a abin yi na rasa yi. Na gama makaranta secondary school, ba kuɗin ci gaba da karatu, kuma ban iya kowace irin sana'a ba a lokacin, sai sana'ar mining. A wajen mining ɗin, haƙan ma'adanan ƙasa, ina ɗaya daga cikin irin ma'aikata masu abubuwa dai na sarrafa abin. Shine kawai abin da na kuma ba shi ba ne abin da ni nake so a raina. Ina son in yi sana'ar da ina so. To kawai sai na ga daga shawarwari wannan haba za a yi, za ka haba kana makaranta, kana rawa, kana waƙa, kana irin mining ɗin nan kaza, ai za ka iya kaza. Daga wannan kaman ziga sai na ce to bari mu gwada. To ina gwadawa kuma shi na yana ciki. Allah ya bani sa'a kuma ya kawo ni har yanzu zuwa wannan matsayin, kusan shekara 17 ana yi. Kuma abin da baka sani ba shine, a wannan shekara 17 da aka yi, na faɗi kusan sau uku zuwa biyar.
So uku zuwa biyar.
Zuwa biyar. An daina yi da Adam za ba ai ta kare masa, ai ya tafi ai. Tan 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 tan, sun sake miƙewa. A sake damawa da ni, a sake damawa, a sake damawa can. In wani Allah ya aiko wani jarabta sai ta a kifar da ni, a daina. In ci gaba da, in aka ce an daina yi da ni, to ni sai in riƙa yi da kaina. Ina yi da kaina, ina yi da kaina. Da matsayina da dedication ɗina, Allah ya dawo da daraja ta da komai. Su ɗin da suka daina yi da ni kuma sai su dawo mu ci gaba da yi. A kuma wannan lokacin akwai, ko da na faɗa, akwai producers da ba zan manta da su ba. Na faɗin ba a sana a fim, amma su ko za su yi asara suna saka rai na. To ita rayuwa faɗuwa ba shine end of tafiya ba. In ka faɗa ai miƙewa kake, ka kakkaɓe jikinka, in ka ji ciwo ka yi treating ɗin ciwon da ka ji, ka yi shi, sai ka wani, sai ka ci gaba da tafiya. Ba wai in ka faɗi kawai aka ce kai ba za ka miƙe ba, no. To kar kai tunanin cewa in ka miƙe ɗin nan wai babu wani wanda zai zo, wallahi ƙarya kake, kowa ya. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku da na bi na sami rufin asiri na kuma da na zama har yanzu ina da kima da daraja a gurin masu.
Wannan su ne abin shawarar da zan iya bayarwa